Wannan bidiyon za ka samu kyautan TRX kwara 6,888, wanda ya daidai da dala 577, wanda za ka iya siyar da shi kuɗin Najeriya a kusan wato miliyan 1. So baya ga haka, a wannan hanyar ana iya samun TRX kyauta kuma a cire shi cikin sauƙi. Baya ga haka, idan ka gayyaci mutum, za a baka kyautan coin 2% na abin da ya sa. Alal misali, mutum ya sa coins kwara 1,000, wato TRX kwara 1,000, za a baka guda 100 kyauta a matsayin wannan gayyatar da kai din. Baya ga haka, wannan hanya za ka samu wato 5.5% na abin da ka sanya. Alal misali, ka sa coins kwara wato 1,000, to a kullum za ka iya cire 5%, 5.5%, wanda ya daidai da kullum za ka wato ainihin cire a kusan guda 50. So ka gani, hanya ne mafi sauƙi. Link ɗin da yake a description zai shigo da kai cikin browser ka. A nan saman nan za ku kalli na sanya lambar waya na, ƙasar nan kuma sai ka sauko ka sanya passport naka. Passport naka ya kasance wato ainihin good ne kuma daidai ne, domin sai ka maimaita shi a ƙasa. Kana maimaita passport naka, sai ka sauko ƙasan nan. A nan gurin akwai attaching wannan, zaka kalli akwai 23, akwai 25, akwai kuma wato ainihin 35. To sai mu sa 25 da kuma 32 ko? So sai mu sa 20, 32. To sai ka danna kan alamar dan aran nan, zaka kalli ya nuna maka at first time, haka zai shigo maka. Sai ka danna kan close a nan gurin. A yanda ka danna kan close, zaka kalli 00, amma na kana yin refresh, zaka kalli an baka kyautan wato kwara 6,800 da Termux coins naka. Bari su ya hawo. To yanzu nan muna yin checking din account namu, zaka kalli ga nan kwara 6,888 an saka mana. So yanzu abin da ya kamata kai shine kai deposit. A yayin da kai deposit, anytime zaka iya cire wannan kwara 6,888 din da ka gani. Kamar yadda muka gaya muku, farashin sa yanzu nan haka ya kai dala 600 wannan da kuke gani. So ana da bukatan kai deposit ne. A yayin da kake so kai deposit, to kana yin deposit din kwara 10, kwara 20, kwara 50, kwara 100. To duk da yake ni guda ɗaya 50 zan yi. So kana danna kan deposit, ga nan zai shigo da kai nan gurin. Ok, za ka kalli an taho da kai nan gurin inda za ka kalli ganan basic account, ganan kuma wato promotion account. So akwai bambanci tsakanin promotion account da kuma basic account. Yanzu nan haka idan na sa a basic account, ba ruwana da wani wato ainihin jire-jire, to zan iya cirewa a yanzu nan ma, tun da ni zan yi amfani da basic account ne, zan nuna muku yadda ake withdraw din, zan yi amfani da shi. Shi kuma promotion account ana da buƙatar in ka sanya kuɗi a cikinsa, ka zo ka kai zaɓen wato mashin ɗin da za ka yi investing da shi. To shi bayan 24 hours ne. Yanzu nan na danna kan basic account ne. So a yanda na zanna kan basic account, zai kawo nan, zai ce in copy din contract address, wannan address din. To sai in je in sanya wani coins a cikinsa, ko in ce TRX. Ina zuwa cikin wato ainihin wallet address ina, zai buƙaci in sanya wato wannan. Ina shigowa yanzu nan za ku kalli ina da kwara 6,000, ok sorry, kwara 62 kenan ko da wani dan point. Ok, zan sanya kawai kwara 50, guda 50 ma ya isa. Wannan guda 50 din da zan sa kawai zai bani damar kullum dinga cire guda biyu a kullum kullum. To ka gani, dan watanni kaɗan zan cire kuɗi na kuma in ci riba. So a yayin da na sa 50 a daidai nan gurin, so sai in danna sama saman can. Bayan na sa, za ku kalli na 1,800 shine guda 50. Bayan na danna kan continue, so da ke service ne, zai dan kwarkwara sai ya bamu dama mu wuce. Ok, kawai sai mu danna kan wato ainihin confirm. Muna danna kan confirm, zai buƙaci thumbprint ɗin namu, sai mu sa. So yanzu nan gashi nan minus, kun gani, a hakan yana nufin ya tafi kenan zuwa can inda muke tura shi kenan. So bari, da ke network ne, bari mu gani. Ok, so nan take yanzu da za mu yi refresh, za ka kalli cewa wannan abu ya yi minus a nan gurin. To da za mu yi refresh, za ka kalli ya ragu, ya tafi kenan. So domin ka yi receiving kuma, sai ka danna kan receive. To sai mu koma cikin application din domin mu nuna muku yadda ake wato yin receiving. In bayan ka tura ka shigo, sai ka danna kan recharge completed. A yanda ka yi danna kan recharge completed, kawai zai shigar da kai cikin ainihin application din. Bayan ya shigo da kai, kawai kana ɗan yin ɗazun an ba mu ƙwara wato 6,800. Nan da tudun nan, bari mu yi refresh. Tun kafin ma mu yi refresh ya shigo ya zama 8,100, a 6,900 da wani abu. To sai mu danna kan withdraw. Kamar yadda na gaya maka, yanayin yawan abin da kasa, yanayin yawan abin da za ka yi withdraw ne. To sai ka zo ka nan gurin kai pasting ɗin contract address naka. Ok, kana yin pasting ɗin contract address naka, nan gurin kuma za a buƙaci passport naka. Ok, kafin sannan ma bari mu yi refresh domin a nairan mu ta fito ta nan gurin. So idan ka yi refresh ne, zaka kalli gashi nan kuɗin ka ya shigo.
So ka gani, guda biyu ne ma, kusan ya fi ma kusan biyu ɗin a kullum. So za ce zan iya cire kwara biyu point kai, wannan ya yi yawa ma, ka gani. To sai mu zo mu sanya wannan wallet namu a nan, sai mu zo mu wajen nan, sai mu ce guda biyu ɗin za mu cire point 75 ɗin da suka bamu. To sai mu zo mu nan gurin mu sanya password namu wanda muka sa wajen yin rajistar nan. Kana gama sa password naka, yi ka danna kan confirm. A nan take zai nuna maka success. Ok, za ka kalli ya ce submit success. Haka kalli ɗazun nan mun baro cikin Trust Wallet namu muna da TRX guda 12. To da yanzu da za mu koma cikin TRX ɗin, yanzu mun sako kwara biyu ba. To za mu sako komo cikin Trust Wallet namu, sai mu buɗe, sai mu fito nan gurin mu yi refresh. Kaga yanzu kwara 12 ne da point wani abu. To bari mu yi refresh ka gani. So za ka kalli ya karu yanzu yanzu nan. Ok, gashi nan kwara biyu plus 2.7. Za ka kalli ɗazu na minus ne a nan gurin, gashi nan yanzu kuma plus 2.7, saboda network ne. Gashi nan ya ƙi ya hauro nan ɗin ya zamto wannan ɗin. So muke ya hau, sai mu nuna muku shi. So in ka shigo cikin wato ainihin wallet naka, za ka kalli cewa za ka iya gayyatar mutane shi ma a dinga biyan ka. A yanzu nan ni ba zan sa ƙara sa komai ba, zan yi ta cirewa ne har inda mai na ya ƙare kawai. Bibiyu bibiyu bibiyun nan na dinga jera su kullum, sai na cire bibiyun nan kullum. Sai ka shigo za ka dinga cirewa har in naka ya ƙare, kuma ka hau kan wannan kwara 6,000 da aka baka. Haka kalli a yanzu nan kana da price kusan na dala 609 da wani abu wanda za ka iya cirewa wannan shi wato kyautan da aka baka da shi kuma gaba ɗaya. In ka shigo nan gurin wajen sharing ɗin link naka, idan kuma ta cikin wato ainihin sai da ya kamata ka sani game da wato ainihin wannan application ɗin. A yanda dai ka shigo wajen wato a area inda aka rubuta wato invest, zaka kalli akwai kala-kalan invest machine ɗin da zaka iya yi. So amma na in kana so ka yi investing a irin wannan guri, dole ne ka sanya kuɗinka a promotion account. So a promotion account idan ka sanya kuɗi, sai ka zo ka zaɓi wani irin mining machine kake so ya dinga yi. Shi dole sai dai bayan 24 hours ake zuwa a cire kuɗi a cikinsa. Yanzu haka basic account yanzu muka yi rajista, kuma yanzu muka cire kuɗi a cikinsa a gaban ku. Kaga shi kuma da mun sa promotion account, dole sai mun zo mun zaɓi wani mining machine ƙwara ɗaya ko kuma biyu wanda ya daidai da kuɗin mu tukunnan, bayan 24 hours ko kuma bayan ganan days days ɗin. Ka gani, kowanne akwai 1 day, akwai 2 days, akwai 15 days wanda zai yi. So kai liking ɗin wannan bidiyo, ka tura kowa domin ya amfana.